Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya. Muna cikin gidan damben Sokoto ne inda muke tare da wani matashi ɗan dambe wanda ke bugawa na ɓangaren Jamus, wanda kafin mu je ko'ina ba da dai a gabatar da sunan shi, duk da dai ba ɓoyayye ne ba. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum. To ina ma kowa fatan ake ba mu kowa da gurma a Jamus da Arewa da Kudawa, ban ba kowa ba, kuna ana magana da Bahagon Ramadan.
Yawa, Bahagon Ramadan, mutane da yawa suna ta kiran waya magana ajin Bahagon Ramadan ko an ɗaga ne, ba su ga ayin stika ba ko wani abin nan haka. To muna so su ji daga bakin kashin tabbas tabbas ajon yana nan goben ko kuma?
Allah da izinin Annabi alaihi wasallam akwai ajo goben Allah da nan Sokoto da izinin Allah da dama Bahagon Ramadan ajon Allah da a Sokoton Allah da ajon nan Allah da yana nan ba a bar shi ba.
To lalle wato kenan dai ajo, masu kallon mu, ya tabbata cewa gobe 6 ga watan 12 2025, 2025 za a gabatar da wannan ajo.
In Allah ya yarda ba.
Bahagon Ramadan, duba da cewa a duk da abin da ake, akwai wasu masoyanka na wurare da yawa wayanda daidai gwargwaro baka san su ba, amma ni irin yanayin mu'amalar da yadda nake, to lalle lalle suna da yawa wayanda ka san mutum yadda yake yana buƙatar ya ji sunan shi saboda a san me yake yi.
Gaskiya ne.
A da Najeriya misali, akwai bawan Allah da ake kira Kebi, ɗan Kano ne, akwai Shamsu Gwammaja, akwai Ali Koki, akwai ya sunan shi na Gwammaja ɗin nan guda. A Maiduguri akwai Sa'idu Maiduguri. Idan ka zo a Kaduna akwai Baba Ahmadun Gari mai mota da sauransu bila adadin dai. Mutanen Kano musamman dai lalle suna nuna ƙauna gare ka, wanda a wancan karon baka abin nan ba, amma yanzu mun san da kana da buƙatar gayyata su wayannan da na san lissafo ma, na san insha Allah duk wanda ke tare da su zai ji.
Da izinin Annabi to an Allah da ina ban bar kowa ba, ban bar kowa ba, ina kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. To ina gayyata kowa a ajo na Allah yadda in Allah kai mu gobe Asabar da izinin Annabi a nan Sokoton Allah da ana mun ajo da izinin Annabi alaihi. To ni Bahagon Ramadan, ƙaramin babban kaftin kenan, mai bin mu kaftin, in Allah ya yarda a nan Sokoto da izinin Annabi alaihi wasallam da mun ajo in Allah ya yarda. Ina gayyata kowa, ban bar kowa, ban bar kowa ba, da gurma da Jamus da Kudawa, ban bar kowa ba a baya ba.
Kowa kana gayyata.
Kowa yana gayyata, da yaro da babba, kowa yana gayyata, ban bar kowa ba a
To duba dai da yanayin rayuwa, wani yana nesa da sauransu. To duk wayannan da shi Bahago ya kira, to ko ba su zo ba sun dai kyautatawa da ake, wanda inda aka ce ajo kowa ya sani. Yana fatan dai duk wayanda za su ji da wayanda da kama sunansu da wayanda ban kama ba. Akwai wani abu mai zinari ne yake ƙauyen cikin Zamfara ko? Da sauran suna da yawa wayanda ban kama ba, amma me babban wani abin kuma alfahari, a ɓangare ɗaya akwai mutanen Nijar.
Akwai Alhaji Osama na ƙasar Saudiya.
Na ƙasar Saudiya da kawo Saudiya. Akwai Abdullahi Saudiya.
Akwai wani Abdullahi ma. Shi ma dai do ya kamata.
Do ana da gayyata su, in ba su zuwa kuma dan damben ku da ne ba sai an yi muku bayani ba, abu idan ku karɓo insha Allah ku tabbatar zai kawo ga hannun Bahagon Ramadan ne, duba da yaƙin da ya yi Sokoto. Haka zalika na san akwai 'yan cikin garin Sokoto wanda yanzu aka ba sa Sokoto. Idan muka je can Nijar ɗin, na farko dai akwai wani bawan Allah da ake ce ma Muhammad Sani, wanda na gaya ma ma'aikaci ne na soji, wanda yana nuna ƙauna ga Jamus sosai, wanda kuma ya ce ga saƙo a baka na cewa lalle lalle ka ci gaba da bugan mai ɗiyan Gurmaɗa.
Allah in Allah zai samu da Allah da izinin
To akwai Alhaji Aliyu Ali Tahir da Magaran. Haka zuka ne akwai Nasir mazauni Nijar, akwai Halilu mazauni Nijar, akwai mazauna Libya Abidjan. Duk dai wa'annan mutanen ta ko'ina, don da dai a yin baka sani ba, tsakani da Allah Nijar ana ƙaunar ka sosai. To don haka ya kamata a ce ka jinjina ga mutanen Nijar gaba ɗaya, ba wai.
Assalamu alaikum mutanen Nijar, ina ma kowa fatan alkhairi, ban ma kowa ba, mutanen Nijar gaba ɗaya.
Da mutanen Libya gaba
Da mutanen Libya gaba ɗaya, ban bar kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi. To ina gayyata kowa, ban ma kowa ba a ajo da izinin Annabi alaihi wasallam. Allah da an Allah kai mu gobe nan Allah ya yarda. Da izinin Allah ran da ake mun ajo kiran ran Asabar Allah ya to ban bar kowa ba, ina gayyata kowa da izinin.
To, duba da dai an san cewa idan aka yi mutum ajo kamar yadda aka al'adanta, wasu lokuta yakan je gida, wanda shi ma Bahagon Ramadan ya tabbatar min zai je gida. To Bahagon Ramadan, idan ka je mutanen Sokoto suna so su sani, shin za ka dawo ne?
Musamman duba da yanzu an sa dambe na mota ta mai girman gwamnan jihar Sokoto.
Ina cikin damben motar nan In Allah da damben motar nan ina ciki da izinin Annabi.
Na kasuwanni kai na jihar Sokoto ko?
Ina cikin damben motar.
To masoyan Bahagon Ramadan ya tabbatar muku kuma insha Allahu zai dawo Sokoto din saboda mi Na'am.
Zan je gida in dawo ne in Allah ya yarda.
Duk inda kake samu, Bahaushe ce nan ne garin ku ko?
Nan ne garin ku da izinin
To daidai gwargwado dai masoya ta kowane ɓangare, kuma muna jan hankalinku da cewa a wannan yaro ko mun lissafa ko ba mu lissafa ba, wallahi an san gudunmawa wadda ya ba Jamus tun can inda aka fito zuwa yau. Sannan kuma mutum mai ladabi da biyayya, duk wanda yake tare da shi daidai gwargwado ya san da haka. Mutum ne wanda kuma in ka ba shawara yana ji. Yaƙin da ya akwai abubuwan da ya cikin wannan gidan wanda bayan shi ba taɓa samun wanda ya taɓa yi ne ba duk gidan nan da duk wanda ya zo. Duk da ana cewa ka san ai kullun shi ne wanda ba taɓa bigewa cikin gidan ba, amma lalle lalle abin da Bahagon Ramadan ya yi, insha Allah ina ji zai zama na a sama. Don haka Bahagon Ramadan, ina kyauta zaton insha Allah zuwa anjima mutane za su ga wannan sako, kuma insha Allahu ina da tabbaci Alhaji Ali Mai Zinari, Baba Amadon gari mai mota.
Bahagon Ramadan, bayan ai ma'ajo in ka je ka dawo, wani albishir ne kake wa magoya bayanka idan ka dawo nan cikin garin Sokoto?
To ina masoya na, ina ma kowa fatan alkhairi. Ina dawo garin Sokoto, ko ku zaɓa mu wa so in buge muku da izinin Annabi alaihi shi na ba ku shi da izinin Allah.
A to ai ka san an san cewa a kamar nan rival ɗin dambenka a wayanda duk da ka bubbuga amma dai ba su kai ga sun faɗi ba, wato Shagon Jango.
A wannan Allah da ina dawowa da izinin Annabi alaihi sai na buge muku shi in Allah ya yarda.
Yawa, akwai Bahagon Washa wanda shi ma an ga kamar damben ku uku da shi, shi ma dai.
Shi ma da izinin Annabi alaihi wasallam, shi ma an dai ayi gobe a jibi Allah ya shi sai da.
To shi kadai ne ko akwai saura? Don na san akwai Aljanna Dan Kwairo, shi ma dan azama kaya nan.
A shi ai wannan ka sani tafiya yake baya dawowa, tun da ya tafi yanzu bai dawo ba, amma da ya dawo ka san da tun yaushe mun rama Allah ya.
To mutane suna cewa ga aljanin Yahaya duba da yayi ma kisa ɗaya, amma har
Kira na final na damben mota.
To ai ka san tun da ya dawo na kama shi bai ban dambana. Bai bani dambe, tun na kama shi bai ban dambe. To ina ce mai bani fansa ta yi bani fansa, amma in Allah ya da izinin Annabi ina dawowa gida, Allah ya rama kisa, in Allah ya rama kisa ta da izinin Annabi alaihi wasallam.
To mutanen da ke cikin nan Sokoto waɗanda suke supporting ɗinka, wani kira za ka yi musu kan ajon nan da za a yi ma gobe?
Mutanen Sokoto gaba ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi, ban ma kowa ba. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina gayyata kowa, ban kowa daga bare yaro ban kowa ba. Duk masoyi na da maƙiyina ban ba kowa ba, ina gayyata kowa da izinin Annabi alaihi wasallam.
To duba ne za ka ga idan za a yi ma wani ajo wani lokaci za ka samu sati ɗaya zai yi bai yi dambe ba. To sai na gaba Hagon Ramadan za a yi mai ajo gobe kuma, amma har yau ya tuɓe. Shin fitowar da ka yi, shin yanzu idan da ka samu dambe yau da sai ka buga damben kuma?
Wallahi sai na yi wallahi mai gida. To me a sana'a ta ita ce sana'a ta fa. Dan me ya fito da ni dan ta fito da ni daga gida. Kuma dan an samu ado an ce to ai rai gobe ce, kuma yau ina dama yau dan yin dambe. Da na ce na samu yau dan Allah da na yi dambe wallahi, dan ban samu ba. Kuma dan ma an kama ni ciya mai ce in bar damban nan da yau da dole kun sha dariya cikin yau da an kallo yau da kun sha dariya yau.
To Bahagon Ramadan, muna yi ma fatan alkhairi, kuma ni dai ina da yaƙini insha Allahu dukkan wanda muka kira sunan shi da waɗanda ba mu kira ba za su ma kararin da ma abin da ya kamata kenan. Tuwon girma miyan tenama. Bahago, muna yi ma fatan Allah Ubangiji ya sa a yi ajo lafiya, a ƙariɗe lafiya, a samu iyaye lafiya ƙalau, sannan kuma a dawo a ci gaba da yaƙi lafiya.
In Allah ya da izinin Annabi.
To muna ma fatan alkhairi.
Kuma muna ma kowa fatan alkhairi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa fatan Jamus da Adutawa. To ina ma kowa fatan alkhairi, ban kowa ba, Allah saka kowa da alkhairi.
Amin. Sai wani ɗan benan shi ma babba an taka tsakanin Bahagon Ramadan na ɓangaren a Jamus, shi ke da gajeren wando bulu, sai kuma Shagon Jango na ɓangaren Gurma da shi ke da wando.
Amma muna da buƙata a 'yan dambe A rinka yin dambe na biyan masu kallo na wannan gida wanda suke biya kuɗin su, domin akwai damben da ku kun sai ɗaya kuke yi, amma ba zai biya gidan.
Bahago Ramadan ya naɗa kaftin. Ni kuma na san So ku Gurma Ko arewa ba ku yarda da Umaru kaftin ba ne?
Bahagon Ramadan ne dai da Shagon Jango.
Nan da nan sai a sallami a yadda ya kamata.
To ina Umaru?
Bello Kongo, Muhammadu ko Muhammad Dan Boy.
Malam Umaru. Gobe
Ko akwai shawara gare ka wanda
kai ma za ka samu kaftin. Shi ma zai samu kaftin.
Ni kan dai ina nan wurin
Za ku yi dambe na 50,000. In ya buge ka, shi a kaftin.
Mara ne dai da shagon Jango wallahi.
Ana ganin wani shege na ka zo da su kusa daga. To bai yiwuwa ne in zaɓe ka kaftin ka koyi. Don haka kaftin na ƙwarai versus kaftin. Kai na ce ka je ka ɗauki dambe, na faɗa ma mutane tsoro gare ka. Ni ban zaɓa ma ba, cewa ni ka tafi ka zaɓi abokin dambe.
Bahagon Autan Mamman ne dai.
Abokin dambe.
Fesa shagon Dogon Auta.
Ka dawo ka nace musu kai ba ɗan dambe ba ne. To.
Bahagon Autan Mamman fesar shagon Dogon Auta ne da yake ta ɗauki ba da riga damben nan dai.
Wannan damben ba da kyau.
Bahagon Autan Mamman ya cire hulla, Fesar ya cire hulla.
Na ce tsakanina da Allah sai an yi damben ga.
Bahagon Autan Mamman.
Da hagu. Dama Autan Mamman kan wallahi sai dai aka kashe shi sai ya taho.
La haula fi sha'atillahi.
Ya kamata shi da Umaru su yi dambe gidan ga don.
Ga damben nan dai. Ba a yi.
To. To kaiwa. Kaiwa ne ne. Don kama ₦1000 sai ka tashi ka tayi maka abinka.
Bahagon Autan Mamman.
Babu wani ɗan kallo da yake
Shagon Dogon Auta.
Halin da nake ciki babu uban da nazo ni da kwamfuta. In kana iya ka zauna, in baka iya ka tayyaka. Kuɗi kai haka na da kuɗi da zaka biya.
Ga dai damben nan dai wallahi.
Kai wato. Kai wa ka so kuɗinka. To kuma da hankalinka ko in dakatar da kai da shiga gida.
La haula fi sha'atillahi. Wallahi ya yi ma Faisal wani kyakkyawan duka.
Babu ɗan kallon da ya
Ga damben nan dai.
Babu magana hankuri ga abin da business.
Inna lillahi, kaddara Autan Dan Bunza ne dai. Shagon Adamu. Kaddara Autan Dan Bunza, shagon Ahmad Adamu. La ilaha illallah. Shagon Adamu ya sallar kura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaddara Autan Dan Bunza ya yi bala'i malla, ya yi banna. Na rantse da Allah ya aika shagon Adamu lahira. Wallahi ga nan dai ana da kana kanci ne. Kai ka ji kisa wallah.